Jama'a, barkamu da sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. A jiya Asabar ne gwamnonin arewacin Najeriya da sarakunan gargajiya suka gudanar da wani taron su a jihar Kaduna. Shugaban majalisar sojin ƙasar Burkina Faso, Kaftin Ibrahim Traore, a wata ziyara da ya kai ƙasar Rasha ya samu ganawa da Vladimir Putin. Za ku ji kuma cewa hukumar raya ƙasashe ta Faransa AFD kenan na shirin zuba jari na euro miliyan 150 a yammacin Sahara. To, ga labaran yadda muka same su. A tarayyar Najeriya, aƙalla mutane 21 ne suka rasa rayukansu bayan wani hari da 'yan bindiga suka kai a gundumar Gwana da ke ƙaramar hukumar Alkaleri a jihar Bauchi, waɗanda suka kuma tilasawa da dama daga cikin jama'a waɗannan wannan gari tserewa daga wannan yanki. Wani mazaunin yankin ɗaya daga cikin garuruwan kenan da lamarin ya faru, mai suna Isa Suleiman, ya shaida wa Premium Times a jiya Asabar cewa ɗaruruwan iyalai ne suka tsere daga gidajensu bayan da 'yan fashin suka kashe mutane da dama da kuma kwasar ganima. A jiya Asabar ne gwamnonin arewacin Najeriya da sarakunan gargajiya suka gudanar da wani taron su a jihar Kaduna, inda suka tattauna kan matsalar tsaro a yankin da kuma yadda duba wasu daga cikin matsaloli ba tare da nuna ɓangaranci ba na siyasa. Taron na haɗin gwiwa ya samu jagorancin gwamnan jihar Gombe, Inuwa Yahaya, wanda kuma shine shugaban ƙungiyar gwamnonin arewacin Najeriya kuma shugaban majalisar sarakunan jihohin Arewa. Wasu jihohin a yankin sun fuskanci ƙalubalen tsaro kusan sama da shekaru 10, musamman ganin yadda Boko Haram ke sake kunno kai a arewa maso gabaci, ga batun 'yan fashi, rikicin manoma da makiyaya, ga kuma fatara da talauci da jama'a ke rayuwa a ciki yanzu haka. Kamar yadda aka ji a kanin labaran duniya, a ziyarar shugaban riƙon ƙwaryar Burkina Faso, Kaftin Ibrahim Traore, ya kai Rasha, ya samu ganawa da Vladimir Putin a jiya Asabar, inda suka tattauna kan ci gaban haɗin gwiwa tsakanin ƙasashensu tun bayan sake buɗe ofishin jakadancin Rasha a birnin Wagadugu shekaru 2 da suka gabata. Shugaban riƙon ƙwarya Kaftin Ibrahim Traore ya yi kira da babban murya da ƙara haɗin gwiwa a fannin soji da kuma inganta sashen ilimi. A ƙarshe dai yana mai kira ga shugaban na Rasha da ya taimaka masa sosai. Sai dai shugaban na Rasha ya jaddada cewa abin da ya haɗa ƙasashen Rasha da Burkina Faso a yau shine batun yaƙi da ta'addanci da nufin kawo ƙarshen tsatsauran ra'ayi. Labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. Ƙasar Burundi, wacce ke cikin ƙasashe mafi talauci a duniya, ta asarar likitocinta da dama ƙwararru, waɗanda aka bayyana cewa ƙwararrun likitoci na wannan ƙasa tun a shekara ta 2020 ne suka yi ta barin ƙasar da nufin neman makoma ta gari. Tsawon wani lokaci gwamnatin ƙasar ta ɓullo da wani tsari don kawo ƙarshen ficewar likitoci daga ƙasar, kamar yadda ministar kiwon lafiyar jama'a da takwararta na ɓangaren kuɗi suka sanya wa hannu akan wani tsari ko kuma wani umarni na watanni 3 da suka gabata, wanda ya kafa ya samar da wani lamuni na daidaitawa da kuma kuɗi ga waɗanda ke aiki daga wuraren da ke da nisa da babban birnin ƙasar, wato Bujumbura, lamarin da dama daga cikin likitoci suka yaba a kai. Hukumar raya ƙasashe ta Faransa na shirin zuba jari na euro miliyan 150 a yammacin Sahara, kamar yadda daraktan hukumar ta AFD Remy Riu ya sanar a jiya Asabar a ziyarar da ya kai wani yanki da ake takaddama a kai. Babban jami'in na wannan hukuma, wanda ya ziyarci garin Lawun da ke yammacin Sahara, ya ce yanzu hukumar ta AFD za ta zuba jari ne a yankunan kudancin ƙasar a wannan tsari na samar da kuɗaɗe da za su taimakawa domin sake gina yankin matuƙa. A yau Lahadi ne jami'an Iran da na Amurka suka gana a ƙasar Oman a wani sabon zagaye na tattauna kan shirin nukiliyar Tehran. Wannan da ne zagaye na huɗu na waɗannan shawarwari tun bayan da Amurka ta bayyana adawar ta kan wannan shirin na inganta makamashin uranium na Iran. Ƙasashen Iran da Amurka, waɗanda ba su da wata alaƙa ta diplomasiya tun a shekarar 1980, sun yi tattauna har su uku tun a ranar 14 12 ga watan Afrilu kan batun nukiliyar Iran, wanda Oman ke shiga tsakani, a daidai lokacin da ake sa ran shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump a ziyarar da zai kaddamar zuwa wasu ƙasashe da suka hada da Saudiya da Qatar zai sake dubo zancen domin samo bakin warware wannan zare. Shugaban Amurka Donald Trump a jiya Asabar ya yi marhaba da ganin irin ci gaban da aka samu yayin tattaunawa tsakanin wakilan Amurka da na China a birnin Geneva dangane da batun da ya jibanci haraji da dai sauran zantuka da suka ta'allaka a ɓangaren kasuwanci tsakanin waɗannan manyan ƙasashe.
Shugaban ƙasar Rasha Putin a yau Lahadi ya buƙaci ganin an shiga tattaunawa kai tsaye ba tare da sharaɗi ba tsakanin ƙasar Rasha da Ukraine a ranar 15 ga watan nan da muke ciki a Istanbul, tare da yin watsi da duk wata yiwuwar kafa yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta kamar yadda ƙawayen ƙasar ta Ukraine suka ba da shawara a baya. A yau Lahadi Papa Roma Leo na 14 yana mai kira ga manyan shugabannin ƙasashe da su taka muhimmiyar rawa don dakatar da yaƙe-yaƙe musamman a Ukraine da Gaza. Papa Roman na faɗa haka ne yayin wani jawabi da ya yi bayan ibadar ta yau Lahadi, wacce ita ce ta farko a benin jama'a da suka taru wajen waɗannan addu'o'i. Gashirinmu na gaba.
Daga cikin labarunmu a wannan makon akwai samun nasarar kashe 'yan ta'adda fiye da 13,000 da jami'an tsaron Najeriya suka yi. A ɓangaren lafiya kuwa a Najeriya, shirin ya sake waiwayar rahoton da ya ce dubun dubatar mutane ne ke rasa rayukansu a dalilin cutuka masu alaƙa da abincin da suke ci a duk shekara. Matsalar tsaro ta sanya mahukuntan jamhuriyar Nijar hana hawa babura a yankin Dosso. A Sudan ta Kudu kuwa, ƙazamar rikicin da ake yi a yankunan da ke kusa da kogin Nilu ya hana jami'an agaji tallafawa yara ƙanana kimanin 60,000. Rasha ta karɓi bakuncin taron ƙasashe da dama don bikin cika shekaru 80 da samun nasarar murƙushe sojojin Nazi na Jamus a yayin yaƙin duniya na biyu. To kamar yadda aka ji da fari cikin makon da muka yi wa Adabo, ministan kula da kimiyya da fasahar kere-kere na Najeriya Uche Geoffrey ya ce 'yan ƙasar kimanin 200,000 ne ke rasa rayukansu a duk shekara, wanda yawancinsu yara ne ƙanana a sanadiyar cututtuka da ke da nasaba da abincin da suke ci. Dr. Awal Musa Umar, ƙwararren likita a fannin cimaka da ke aiki da hukumar lafiya a jihar Kano, ya yi mana ƙarin haske kan wannan al'amari.
Ko shakka babu, yanayin da muka tsinci kai a Najeriya da kuma sauran sassan arewacin Najeriya, za ki ga al'umma da dama suna cin abinci ne kawai a matsayin maganin yunwa, suna cin abinci ba tare da sun san menene yake kunshe da shi ba, ko kuma ya ya kamata su ci abincin, yaushe ya kamata su ci, kuma me ya kamata su. Rashin sanin yadda ya kamata a ci al'umma sun yi tasarrafi ya janyo ɗaya kenan. Abu na biyu, rashin ingantaccen tattalin arziki da mutane suke da shi ta hanyar ba sa iya samun kuɗaɗen da za su iya sai abinciccikan da jikinsu yake da buƙata. Uwa uba, rashin halin ko in kula da mahukunta suka yi da sashin shi kansa ɓangaren kimiyyar cimakar ta ganin cewar an ba su dama, masu ilimin sun faɗakar da mutane, sun ilmantar da su, sun kuma wayar musu da kai yadda ya kamata. Shi ma wannan abu ne da ya janyo wannan matsalolin da ake ba da alkaluma wanda ake fama da cututtuka da suke alaka da cima.
To daga batun lafiya sai na tsaro a Najeriya, inda cikin makon da muka yi bankwana, ministan tsaro Muhammad Badaru Abubakar ya bayyana cewar jami'an tsaron ƙasar sun samu nasarar kashe 'yan ta'adda 13,543 yayin da suka kama wasu 17,469 daga watan Mayun shekarar 2023 zuwa watan Fabrairun wannan shekara da muke. Ministan ya kara da cewar yawan waɗanda aka ceto daga hannun masu garkuwa da mutane kuwa adadinsu ya kai 9,821, yayin da kuma 'yan ƙungiyar Boko Haram da ISWAP haɗe da iyalansu sama da 124,000 suka miƙa wuya.
Na ba da alƙalaman 'yan ta'adda da 'yan jihadi da aka gama da su, da kuma wanda aka kama, da kuma iya mutanen da muka yi ƙoƙari aka saki. Kuma na ba da lissafi na jigajigan jigon 'yan ta'addan nan manya-manya wanda su ma aka gama da su, wanda ba a taɓa yin irin wannan ba, irin su Ali Kawaje, Halilu Sububu, Buharin Yadi, ga sunan da yawa. In kuka binciken me yake faruwa a Mali, a Burkina Faso, a Niger da Chadi, irin ƙarin ta'addancin da yake faruwa, wannan ya sa ya shigo mu muma. Kuma a da muna haɗuwa mai aiki tare, to saboda wannan abu da ya canja, wannan aiki tare ya yi rauni. Amma yanzu muna farfado da tattaunawa tsakaninmu da su a ci gaba da dunkule a wuri ɗaya domin faɗa da 'yan ta'addan nan.
Ministan tsaron Najeriya kenan Badaru Abubakar. To a Najeriya, duk da nasarorin da jami'an tsaro ke samu, 'yan ta'adda na ci gaba da kuntatawa ɗimbin jama'a. Domin kuwa ko a ranar Talatar da ta gabata mun kawo muku rahoton yadda ake fargabar mazauna ƙauyuka sama da 20 sun tsere daga garuruwansu a jihar Sokoto sakamakon hare-haren 'yan bindiga a yankin Gatawa da ke karamar hukumar Sabon Birni. Kamar yadda za a ji Cikin wannan rahoto na wakilin Faruk Muhammad Yabo.
Gatawa na da aƙalla ƙauyuka sama da 50 da ke a ƙarƙashinta, sai dai tsoro da shiga halin rashin sanin tabbas ya sa akasarin ƙauyukan zama fa yau. A makon nan ma mazauna ƙauyuka aƙalla 20 ne aka tabbatar da cewar sun gudo daga gidajensu, kamar yadda wani mazauni ƙauye yake cewa.
Tun daga bakin Burkusuma har abin da ya kawo nan Gata, duka garuruwan suna sun gabcike sun yi garin Gatawa. Wallahi Faruku, saboda a kasan sojojin mu sun shiga can, to bayan sojojin nan sun fito, su kuma suka biyo suna yankan mutane, suna harbin mutane.
Yanka?
Wallahi yanka da wuƙa. Yanzu akwai garuruwan da a can sama gare mu, kawai sai dai abin da aka saurara aka jiya tukuna. Amma yanzu akwai ina ganin mutum biyu zuwa uku wanda suka halba da bindigogi na ana musu aiki. Yanzu in kakkale dan gudun hijira har sai kai hawanya tsakanin yaro da babba da ɗan ƙarami, ga sunan ko ina ma su rasa inda za su.
Mazauna wasu ƙauyukan dai kan mori gidajensu ne kawai lokutan da suka tabbatar da cewar 'yan ta'addan sun yi balaguro daga yankin. Wannan ne yasa wasu da suka gudo komawa a ƙauyukansu daga ƙauyen na Gatawa, kamar yadda Ibrahim ya shaida min.
Kaso 8 cikin 10 za a ce da sun koma, saboda wayansu dai inda ya sansanin da suke nan na GS babu, to amma masu yan uwa da cikin gari suna nan gaskiya, wayansu ba su hita ba.
Ƙaramar hukumar Sabon Birni dai na a yankin gabashin jihar Sokoto ne, kuma ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin da suka rasa wasu yankunansu ga hannun 'yan ta'adda. Har zuwa lokacin haɗa wannan rahoton dai ba wani bayani daga ɓangaren jami'an tsaro ko gwamnati. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.
To a jamhuriyar Nijar ma dai matsalar rashin tsaron ce ta sake bujirowa, abin da ya sa mahukuntan ƙasar suka ɗauki matakin hana zirga-zirgar babura a cikin wasu yankunan jihar Dosso.
Ministan harkokin cikin gida Janar Muhammad Tumba ya aika wa gwamnan jihar Dosso wani sako na musamman ne a ranar 6 ga watan Mayu da muke ciki, inda ya bashi umarnin ɗaukar kwararan matakan hana zirga-zirgar babura cikin wasu yankuna na jihar, ganin yadda matsalar tsaro ya ta'azzara a yankin. Wani ɗan gwagwarmayar kare haƙƙin bil'adama a yankin, Fodi Hamidi, cewa yayi yana fatar matakin ya haifar da ɗa mai ido.
Tashi hankali ya sa gwamnati ya ɗauki kudurin da cewa ya soke duka wani jigila na 'yan moto moto. To kenan ka gani, muna fatan Allah ya kawo sauƙi cikin wannan tahiyar, ya zamanto wannan 'yan ta'adda an yi maganin su ta wannan kuduri da aka ɗauka.
Shi kuwa Dr. Dikko Abdulrahman, mai nazari kan lamuran tsaro, cewa yayi wannan dai ba shine karo na farko da gwamnatin Nijar ke ɗaukar irin wannan mataki na hana zirga-zirgar babura saboda matsalar tsaro ba.
Haraka ba a tare kun sai da mu ce Allah da ya kawo mana sauƙi. Dan ba a raɗi nan can iyakan nan Najeriya nan sun to sun amsa mutane bisa shi. Mashin 30 sun ka to da su sun ka amsa, sauran mata suna kuka, an amshi bisa shi, an tara an tare su.
Dr. Dikko ya ci gaba da cewa akwai buƙatar gwamnati ta riƙa wayar da kan mazauna yankuna da take ɗaukar irin waɗannan matakai.
Ya kamata a tada tawagogi iri-iri wanda za a tai da mutane a cikin wannan yanki saboda a waye ma mutane kai, musamman bisa irin hatsarin da suke cikin shi da kuma miye manuhan wannan doka da za a ɗauka.
Gwamnatin Nijar dai ta ɗauki wannan mataki ne da zumar takaita kai koman babura da aka fi amfani da su wajen kai munanan hare-hare a ƙasar. Nasiru Sani, RFI Hausa.
To yanzu kuma sai jamhuriyar Kamaru, inda rahotanni suka ce mayaƙan Boko Haram sun kai wani kazamin hari kan sansanin soji da ke Ile Alifa a arewacin ƙasar, inda suka kashe soji uku tare da jikkata wasu da dama baya ga sace makamai. Wani mazaunin garin da ya nemi a saka sunansa ya yi mana ƙarin bayani.
To sun zo ƙarfe 1:53 na dare ba, suka zo kashi guda uku. Kashi ɗaya na gabas, kashi ɗaya na yamma, kuma kashi ɗaya na arewa suka zo. To kashi ɗaya na gabas nan so suka kai ƙarfin suka kore su. Kuma akwai shugaban suka zo daga baya da mashina. Su ne ina ga bindiga baya musu komai. To su ne suna harbi, suna harbi, suna harbi har sun ga ka suna harbi, amma mutum bindiga baya ta bashi. Har sun shiga kan kuma sai ma sun gudu gaba, sun gudu sun kashe guda uku. Akwai sauran da bindiga ya ci miso ma sun kusan guda biyar haka. Kuma sojoji gaba da sun gudu suka shiga cikin gari. Suka barna kan duk abun makamai da suna so, duk abun da suna so sun ɗauka sun ɗiba cikin Jega sun tafi da shi. Babu da babu teni nasu da har da takalmin su gaba abun da.
Oh, to yanzu ku a nan Ile Alifa wani hali kuke ciki?
Wallahi muna nan ga muna tashin hankalin ma.
To yanzu kuma shirin zai tsallaka Sudan ta Kudu, inda ƙazamin rikicin da ake gwabzawa tsakanin wasu ɓangarori masu ɗauke da makamai a yankunan da ke kusa da kogin Nilu ya hana jami'an agaji tallafawa yara ƙanana kimanin 60,000. Aisha Shehu Kabara na ɗauke da ƙarin bayani.
Hakan na ƙunshi cikin wata sanarwa da hukumomin suka fitar a ranar Alhamis.
Suna masu cewar suna sa ran samar da abinci mai gina jiki a Upper Nile da ke kan gaba wajen matsalar ƙarancin abinci masu gina jiki zai ƙare zuwa ƙarshen watan Mayu da muke ciki. Wakiliyar hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Sudan ta Kudu, Mary Ellen, ta ce yaran suna kan gaba wajen shan wahala, don haka suna buƙatar agajin gaggawa wajen samun abinci mai gina jiki. Saɓanin hakan zai iya haifar da gagarumin matsala. A cewar ta, kogin shine jigo wajen shigar da kayayyakin agaji zuwa Sudan ta Kudu, kasancewar babu tituna a mafi yawan wurare da ke fama da matsalar ta tamowa sosai, musamman lokacin damina wanda da dama ba a iya bin hanyoyin. A tsakiyar watan Afrilu, jiragen ruwa ɗauke da tan 1000 na kayan abinci masu gina jiki da suka nufi yankin an tilasta musu dawowa saboda matsalar rashin tsaro. Sai dai hukumomi ba su bayyana kowane irin rikici ne ya kawo tasgaro wajen ayyukan jin kan ba.
RFI.
To cikin makon da muka yi bankwana, Algeria
Kan sojojin Nazi, sai mummunar zanga-zanga ta ɓarke a faɗin Algeria, kuma nan take dakarun mulkin mallakar Faransa suka yi amfani da ƙarfin da ya wuce kima wajen ganin bayan masu zanga-zangar da ke da ra'ayin ɓallewa. Wannan matakin da ya janyo asarar gwamman dubban mutane a garuruwan Setif, Gelma da kuma Kerata. Ko da yake Faransa ta yi wani abu da ake kallon tamkar jirwayi mai kamar wanka wajen amincewa da wani ɓangare na kisan 'yan aware kamar su Ali Boumendjel da Larbi Benhidi, sai kuma Maurice Audin. Masana tarihi na ganin Faransa ta ɗauki dogon lokaci kahin ta ɗauki alhakin aikata kisan kiyashin kamar yadda aka saba gani a wajen sauran dakarun mulkin mallaka. Albarkacin zagayowar bikin ranar ta yau, haɗin gwiwar wasu masana tarihi sun kira Faransa da ta amince da aikata laifukan yaƙi.
RFI.
To cikin makon da muka yi bankwana, gwamnatin Libya ta musanta rahotannin da ke cewa ta kulle yarjejeniya da Amurka akan karɓar 'yanci rani da gwamnatin Donald Trump za ta taso ƙeyarsu. Mahukuntan na Libya sun ɓara ne a daidai lokacin da wasu bayanai ke cewa akwai yiwuwar Amurka za ta fara girke 'yanci ranar Afirka da suka shiga cikinta ba bisa ka'ida ba a Libyan.
A cewar bayanai, wannan shiri wani ɓangare ne na fatan shugaba Donald Trump game da ta sakeyar bakin hauren da ke Washington, matakin da ke zuwa duk da halin taɓarɓarewar tsaron da ake fuskanta a Tripoli. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya bayyana cewa shirye-shirye sun kankama game da shirin Amurkan na girke bakin hauren a Libya, duk da yadda gwamnatin ta Washington ta jima tana sukar irin azabtarwar da bakin haure ko kuma 'yanci rani ke fuskanta a Libyan, ƙasar da ke farfadowa daga yaƙin tsawon shekaru da kuma har yanzu ba ta da tsayayyar gwamnati. Sai dai wata majiya daga gwamnatin Tripoli ta ce mahukuntan na Libya ba su da masaniyar wata tattaunawa kan girke 'yanci ranar da za a kwaso daga Amurkan, yanda Khalifa Haftar mai iko da gabashin ƙasar ke cewa babu yadda za a yi Libya ta zama sansanin Amurka na girke bakin haure. A cewar Reuters, wasu manyan jami'an gwamnatin Amurkan uku sun ba da tabbacin cewa nan gaba kaɗan za a fara wannan aiki na ta sakeyar bakin hauren na Afirka zuwa Libya.
To an gaida Azima Bashir Aminu. A ranar Alhamis da ta gabata, Rasha ta fara karɓar bakuncin taron shugabannin ƙasashe da dama don bikin cika shekaru 80 da samun nasarar murƙushe sojojin Nazi na Jamus a yayin yaƙin duniya na biyu. Hauwa Halliru Gwangwazo na ɗauke da ƙarin bayani.
Bikin tunawa da samun nasara kan sojojin Nazi na Jamus da Rasha ke yi a duk ranar 9 ga watan Mayu na zama ranar hutu mafi mahimmanci a Moscow, inda take shirya faretin soji kamar yadda ta saba a kowace shekara. Shugaba Putin dai na karɓar bakuncin shugabannin ƙasashen China da Brazil da sauran ƙasashe domin taya shi murnar bikin a bana. Kasancewar bikin tunawa da kawo ƙarshen yaƙin duniya ya shafi ƙasashen Turai ne baki ɗaya, to sai dai ya zo musu a wani yanayi da suke ƙoƙarin kawo ƙarshen yaƙin Rasha da Ukraine na sama da shekaru 3, daidai lokacin da Moscow ke neman daidaita tsakaninta da ƙasashen yammacin duniya. An da yi ittifaƙin cewar yaƙin da Rasha ta kaddamar akan Ukraine shine mafi girma da muni da aka gani a nahiyar Turai tun bayan yaƙin duniya na biyu, inda wata ƙasa ta afkawa wata. To sai dai a iya cewa murna ta koma ciki ga ƙasashen na Turai game da zaman lafiya na dindindin da aka samu bayan kawo ƙarshen yaƙin duniya na biyu a shekarar 1945. Mutane miliyan 50 zuwa 70 ne suka rasa rayukansu a yaƙin duniyar na biyu, ciki har da fararen hula da soji, yayin da tarayyar Soviet, China, Poland da Jamus suka fi jin jiki a yaƙin.
To an shafe tsawon makon da muka yi bankwana cikin fargabar rincaɓewar ƙazamin yaƙi tsakanin ƙasashen India da Pakistan makwabtan juna, wanda kowannensu ya mallaki makamin nukiliya.
Mahukuntan Pakistan dai sun ce sun kakkaɓo makamai masu linzami aƙalla 25 waɗanda suka ce India ta harba musu, a wani yanayi da Indiyan ke cewa ita ma ta daƙile wani hari na makami mai linzami da kuma jirgi mara matuki da Pakistan ɗin ta yi nufin kai mata. Ga rahoton Azima Bashir Aminu.
Firaministan Pakistan Shehbaz Sharif ya bayyana cewa tabbas ƙasar za ta ɗauki fansar jinin al'ummar ta 31 da Indiya ta zubar yayin hare-harenta a lardin Punjab da Kashmir, inda yayin wata tattaunawarsa ta waye tarho da ministan harkokin wajen Amurka Marco Rubio, Sharif ke cewa ko ta wani hali dole Islamabad ta bayar da kariya ga dukkanin yankunan da ke ƙarƙashinta tare da al'ummominsa. Daidai lokacin da Indiya ke nanata cewa dukkanin wani martani daga Pakistan game da hare-haren da take kaiwa kai tsaye zai jefa ƙasashen biyu a yaƙi mai zafi kwatankwacin wanda suka fuskanta a shekarun baya, wanda a cewar Delhi sam bai wa Islamabad daɗi ba. Sai dai ministan wajen Pakistan Ishaq Dar ya ce duk da yake ƙasar shi na son amsa kiraye-kirayen ƙasashen duniya wajen yayyafa wa rikicin ruwan sanyi, ko shakka babu Pakistan za ta mayar da martani daidai da abin da Indiyar ta yi. Tuni dai aka dakatar da duk wata zirga-zirga a filin jirgin saman Karachi da ke Pakistan, kwatankwacin yadda wannan rikici ya shafi jigilar jiragen sama a Indiya.
RFI.
To daga yankin Kashmir da ake gwabza rikici a kansa tsakanin India da Pakistan, shirin zagaye duniya zai tsallaka fadar Vatican. Inda a ranar Alhamis da ta gabata, Robert Francis Prevost ya zama fafaroma na farko ɗan asalin ƙasar Amurka, wanda kuma ya zaɓi a riƙa kiransa da Fafaroma Leo na 14, bayan da manyan fadodin majami'ar Katolika da ake kira da Cardinals suka zaɓe shi don jagorancin mabiyansu biliyan 1 da miliyan 400. Michael Kuduson na ɗauke da ƙarin bayani.
An haifi sabon Paparoma ne a ranar 14 ga watan Satumba shekarar 1955 a birnin Chicago da jihar Illinois ta Amurka ga iyalin Louis Marius Prevost mai asali da Faransa da Italiya, a yayin da mahaifiyarsa Mildred Martinez 'yar asalin Spain ce. Ya shafe lahirin yarantarsa tare da iyayensa, inda ya fara karatu a ƙaramar makarantar koyon addini ta mabiya aƙidar Augustine ta Katolika. Bayan nan ya garzaya jami'ar Pennsylvania a shekarar 1977, inda ya samu digiri a lissafi da falsafa. A birnin Rome na Italiya aka naɗa shi a matsayin limamin Katolika a ranar 19 ga watan Yunin shekarar 1982 bayan ya ƙaro ilimin addini. Papa Roma Leo na 14 shine shugaban Kiristoci mabiya mazhabar Katolika na biyu da ya fito daga nahiyar Amurka bayan Papa Roma Francis, wanda ɗan ƙasar Argentina ta kudancin Amurka ne. Sai dai wannan sabon Papa Roman ɗan ƙasar Amurka ne a arewacin nahiyar. Sabon Papa Roman, watan Cardinal Robert Francis Prevost mai inkiya da Leo na 14, shine shugaban mabiya ɗarikar Katolika na 267.
To cikin makon da muka yi bankwana, gwamnatin shugaba Donald Trump ta bayyana shirinta na dakatar da tallafi ga asusun samar da ci gaban nahiyar Afirka, matakin da ta ce za ta aiwatar a shekarar 2026.
Cikin kudirin da ya mika wa Majalisar Dokokin Ƙasa a ƙarshen makon da ya gabata, Amurka za ta kawo ƙarshen tallafin da take yi wa asusun bunƙasa ƙasashe na Bankin Raya Afirka a shekara mai zuwa, yayin da fadar gwamnatin Amurka ke cewa tallafin baya cikin abubuwan da take baiwa fifiko. Wannan mataki zai samar da gibi a shiri da tsare-tsaren bankin, kuma akwai yiwuwar zai tilasta sauya alƙiblar tafiyar da asusun bunƙasa ƙasashen Afirka marasa galihu na bankin. A shekarar 1976 ce Amurka ta fara tallafawa wannan asusu, kuma ita ce mai hannun jari mafi girma a Bankin Raya Afirka, ko da yake tuni sauran ƙasashen da ke bada gudunmawa ga bankin suka fara rage adadin tallafin nasu. Ragewar bai ko kusa da wanda Amurka ke shirin yi ba. Wannan lamari zai kasance babban gibi ga sabon shugaban Bankin Raya Afirka da zai kama aiki bayan zaɓen da za a yi a wannan gaba a wannan wata, lokacin da shugaban bankin mai ci Akinwumi Adesina zai sauka bayan shafe wa'adi biyu akan kujerar shugabanci.